Ko sunana Abdulrashid Ibrahim Aliyu, wanda aka fi sani da Mai Asayaro. A taƙaice tarihin rayuwata, an haife ni a Yakasai cikin birnin Kano. To na yi firamare a Babban Giji, na yi secondary school a Rumfa College, na tafi jami'ar Bayero. Daga nan kuma bayan na gama jami'ar Bayero na je NYSC, yanzu kuma nake aiki da kwaleji ta Sa'adatu Rimi College of Education, ko kuma in ce Sa'adatu Rimi University of Education. A taƙaice ita harkar waƙa, na fara harkar waƙa tun 2003, lokacin da na yi kandi shekara ta 2000. To ana zaune ba wani abu ake yi ba, sai kuma ma ina dai preparing ta komawa makaranta ko kuma in shiga jami'a. To lokacin ban shiga ba. To a lokacin na fara harkokin waƙa. To lokacin da na zo na fara harkokin waƙa, lokacin waƙe-waƙe sun karkata akan harkoki kan waƙoƙi na abin da ya shafi soyayya irin na wannan lokacin. Duk mawaƙan fim, waƙa a iya fim ake yin ta. To kuma duk sun ta'allaka ne a waƙar soyayya. To ni kuma sai na yi wani tunani a wannan lokacin, na ga ya kamata in fito da wani tsari kuma in ƙirƙiri wani tsari da zan yi waƙa mai zaman kanta. Waƙar da na fara yi ta farko shine Abin Fahari Abin Sha'awa Al'adun Ƙasar Hausa. Ita ce waƙar farko da na fara yi. Waƙar gaba ɗaya na ɗora ta ne akan al'adun Bahaushe, abincinsa, sarautarsa, wasanninsa da duk wani abu da ya shafi Bahaushe gaba ɗaya na dunƙule shi a cikin wannan waƙa a wannan lokacin. So da waƙar ta fito, waƙar ta juya wato waƙoƙi a wannan lokacin, saboda bisa ga duk waƙoƙin soyayya abokan aikin nawa suke yi, ni kuma sai na zo na yi wannan waƙar. Abin fahari abin sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa. Abin fahari abin sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa. Kyawun asali da tushe a ko'ina an san ƙasar Hausa. Hausawa har Fulani Arewa mu zamto cibiya babba. Al'adu mun riƙe sana'ar gargajiya ba za mu watsar ba. Iyaye har da kakanni suka yo ba za mu watsar ba. Mu riƙe su mu ringa inganta su a duniya za mu san ci gaba. Abin fahari abin sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa. To abin da ya jawo hankali na ne wannan waƙar na gaya maka dai tun a baya. So a lokacin ni na zo da wani sabon salo ne bisa la'akari da sauran abokaina mawaƙa duk sun raja'a akan waƙar soyayya. To ni kuma sai na yi waƙar al'ada da rayuwar Bahaushe, na kalli wannan maudu'in na zo na ɗora shi na yi waƙa a kai. Wannan shine dalilin da ya sa ni.
Wane tasiri kake ganin waƙar nan da kuma ragowar waƙoƙinka sun yi wajen canza ko kuma bunƙasa al'adar Malam Bahaushe?
Eh, akwai tasiri da zan ce waƙa ta yi wajen bunƙasa al'adun Bahaushe, duba la'akari da yanda aka nuna shi kansa waye ma Bahaushen. Kuma shi Bahaushe dole alfahari da ita kansa wannan al'adar tasa da yake ciki, saboda ita duniya ba kowa ne ma yake da al'ada ba. To shi da yake da ita, saboda ita al'adar Bahaushe since Al'ada ce wadda take abin sha'awa, kuma al'ada ce wadda take da wato tsare-tsare masu kyau wanda ya tanadi daidai da addini. Al'adar Bahaushe, idan ka duba yadda Bahaushe yake da abincinsa, yana da tun ainihi Bahaushe yana da abincinsa, yana da wasanninsa, yana da wato tsare-tsare kamar yadda aka ce tsare-tsare na sarautar Bahaushe. Yanda kamar misali tsarin mulki ya zo a constitution, shi kansa Bahaushe yana da constitution tun a wannan lokacin abin da addini ya zo da shi. To haka wannan sarakuna suke bi na cewar yanda al'amura na rayuwa za su tafi, ake tafiyar da mulki da komai da komai na rayuwa. So kaga idan ka dubi wannan waƙar ta tunasantar da mutane abubuwa da dama wanda da ka san su, kuma sannan aka dawo maka da su a cikin wannan waƙar. So gaskiya duk wanda yake jin wannan waƙar yakan ji daɗi bisa wannan abubuwan da aka taɓo. Da duk wani abun da ya shafi Bahaushe a cikin waƙar nan sai da aka taɓa shi. So babban abin farin ciki ma a nan shine waƙar tun daga shekarar da na yi waƙar nan kusan 2003 har zuwa yanzu. To ka san ita al'ada abu ne da yake jiya, yake gobe, yake kuma ma jibi, ba ta canzawa. Sai dai ku ku canza, amma al'ada ba ta canzawa. So waƙar tun da aka yi ta ba abin da ya taɓa canzawa game da yanda take. Duk sanda aka zo wani abu na al'ada wanda ya shafi Bahaushe wani da sauransu, na sani ban sani ba, za ka ga an ɗauko wannan waƙar da ita ake background. So kaga ta zama wani abu da wato in kana buƙatar bunƙasa harshe ko kuma bunƙasa wani abubuwa na Bahaushe, to gaskiya waƙar ta yi tasiri wajen wannan sosai fi sabilillahi. To akwai abubuwa da dama wanda ya shafi rayuwa. Gaskiya ita waƙa tana da alfarma sosai. Wanda kake ganin a nesa yake da kai zai iya zuwa kusa da kai a sanadiyyar waƙa. Tana iya haɗa ka hulɗa da saraki, tana iya haɗa ka hulɗa da gwamna, shugaban ƙasa, ba wanda waƙa ba ta iya haɗa da har shi kansa talaka zai ji yana ƙaunar ka, kai ma kana ƙaunarsa. To ita waƙa tana da wannan tasirin. So kuma abubuwa waƙa ta kawo mana abubuwa wanda ke na ci gaba sosai. So da ita muka riƙe rayuwarmu tun daga farko, muka ɗau nauyin kanmu muka je makaranta. Bayan mun gama makaranta, alfarmarta muka shiga, komai duk wata nasarori da muka samu ko wani ka nema wa wani aiki, aƙalla a sanadiyyar waƙa na sama wa mutum ya kai mutum 10 aiki, aikin gwamnati kusan permanent and pensionable, to duk sanadiyyar waƙa. To kaga waƙa ko a nan ni waƙa ta biya ni, banda wasu abubuwa da na yi wa kaina wanda ba za su iya lissafuwa ba. So waƙa tana da tasiri matuƙa da gaske. Ni ba ni da yawan waƙa, saboda kan nai waƙa nakan tsaya in tace in tsefe, nakan ɗau lokaci ban yi waƙa ba. So gaba ɗaya waƙoƙin da na yi daga lokacin da na fara waƙa, idan ka ɗauke waƙoƙin aure da waƙoƙi da muka yi da yake yanzu mun riga mun ɗauko rigar siyasa mun saka, bana lissafi da waƙar siyasa da na yi wa wani, bana lissafi da waƙar aure da na yi wa wani. Waƙa dai wadda zan yi don faɗakarwa ko kuma waƙa mai zaman kanta, waƙa da take tawa, ba ta fi waƙa guda 30 ba. So amma sauran waƙoƙi irin kamar waƙar aure, waƙar biki, waƙar waye da sauransu, gaskiya bana ƙirgawa. Saboda in na zo studio kawai zan yi su da yawa, in yi wancan, in yi wancan, in yi wancan. Eh, akwai waƙoƙi da yawa. Na yi waƙar kamar wata waƙa, duniya abin tsoro, rayuwa abin tsoro, duniya abin tsoro. Na sake ta mai sona, na sake ta mai sona, na sake ta mai sona, yau na gode. To waƙa dai Kamar kaga wannan tana daga cikin bakandamiya a cikin waƙoƙina. Sai kuma waƙar mi dogaro da kanmu ba ƙarya ba, samari kar mu zauna zaman banza. To kaga ita ma waƙa ce da ta yi tasiri wajen zaburar da samari akan su tashi su nemi sana'a. Sai kuma irin na wannan zamanin akwai wata waƙa da na zo na yi a kwanan nan, zaka ji ana kai ku kaɗa musu babbar riga, kaɗa musu babban wando. To kaga shi ma wannan duk talla ne na kayan Bahaushe. Sai kuma ainihin waƙar da ita na ci sunanta aka yi min laƙabi da wannan, ita a sayyaro. Wadda ake cewa na sa zani atamfa asali na waiwayo, ɗan maza mu sanya hula miyo a sayyaro. Yau dandalin masoya ba sa kayan aro, shagalin mu 'yan samari mata mu tattaro. Na so ki babu shayi zan baki warwaro, na fi so ki sa atamfa ki ɗaura gwargwaro. To abinda kalmar asayyaro take nufi, asalin asayyaro a sawwara, ni ne na mai da ita asayyaro. Ba za ta lanƙwasi yanda nake so a cikin waƙa ba. Ita kuma asawwara wata rawa ce haka irin wanda ake yin ta a daddali, ita ce asawwara. To da na tashi ni kuma a lanƙwashe sai na mai da ita asayyaro. To shine nake kiranta. Ka san mawaƙi yana da damar ya lanƙwasa kalma yanda yake so, wata ma kuma har ta zo ta yi tasiri. Duk wanda ya shigo harkar waƙa da harkar media gaba ɗaya dai baya rabo da challenges, ma'ana ƙalubale. Akwai ƙalubale da dama. Ƙalubale farko ma in ka shigo a wancan lokacin, ƙalubale irin na wancan lokacin da muka tarar, kai ya ma za a yi a karɓa ba. Saboda ai a lokacin wani hange ma ake mana kamar wasu na daban. Tunaninmu ma da muke ya ma za a yi a karɓa abu. Dan lokacin da na yi wannan waƙar ma ni ban iya faɗa wa cikin gidanmu ma na yi waƙar abin fahari abin sha'awa ba. Har sai da ta je gidan rediyo aka fara sawa. Sannan wata rana na kira wani a gidanmu na ce kun san wanda ya wannan waƙar? Ake da na gaya masa ma ni har mamaki suke. Saboda in ka zo ka ce kai gani kake ma kamar ma ba za a baka kai ba. So a wannan lokacin mu wani sabon abu ne a gurinmu, harkar waƙa wani sabon abu ne a harkar a fagen Hausawa. To gaskiya mun sha ƙalubale da yawa wajen a harkar kasuwancin waƙa. In kai waƙar ma ta yaya za ka yi ka tallata ta? Shine babban challenges. Lokacin harkar kasuwa kaset ake yi ba CD ba. Kaset shi za ka je ka kai, in ka kai guda ɗaya master shi za a ta murzawa ana fitar da su, ana fitar da waƙoƙi da yawa. To da zamani ya kawo shine aka zo da CD. To a wannan CD ne ma muka ɗan fara samun karɓuwa. Ina kyautata zaton idan ban zama na ɗaya a wanda ya fara buga CD ba, CD audio album, in ban zama na biyu ba, to zan iya zama na uku a wanda suka fara buga audio CD a Kano. Gaskiya wannan ba ƙaramin alfahari ba ne a gurina, wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne a gurina. Ganin yadda nake samun karamci daga jami'o'in Najeriya, kyaututtuka daga jami'o'in Najeriya, ma'ana wato abin da ake kira lambar girma, lambar karramawa ko yawwa. So wannan abubuwan yakan sa ni jin daɗi, yakan sa ni alfahari da abin da na yi. Sannan kuma ba abin da ya fi min daɗi ma a yanzu irin waƙoƙin in ka duba za ka ga na yi su since, wato ma'ana na yi su tintini. So amma har yanzu tasirinsu bai tafi ba, kuma har yanzu alfarmarsu ni kaina nake ci. Saboda ma'anar da suka, duk abin da za ka yi shi mai ma'ana, To gaskiya zai zamanto yana da wato long, ya zai zamanto wato ya zama mai
Yana zuwa da tsawon lokaci, yana zama wato mai dogon zamani.
Ya zama mai dogon zamani. Yawwa, abin alfahari ma shine yanda za ka yi sacin waƙoƙi na wato adabi masu mahimmanci da ma'ana, irin yadda aka yi kawo waƙoƙin su Shata, su waye da sauransu. Idan ka zo adabin zamani, mu ɗin dai mu za ka fara gani, saboda in ka zo al'ada ba abin da za ka gani sai irin wannan waƙoƙin namu. Su ne na farko, su aka fara yi a zamanance, aka fara yi ma'ana da kiɗan zamani. Su kaga muna wannan abin alfahari ne gare mu da kuma ita kanta ƙasar Hausan gaba ɗaya.
Akwai matasa masu tasowa da suke waƙoƙi na soyayya, wasu a yabi waƙoƙin, wasu a kushe. Wace shawara za ka ba irin matasa masu tasowa, musamman yin waƙoƙi kamar irin waƙoƙin da ka yi wanda suka taimakawa addini da kuma al'adar Malam Bahaushe?
Eh, shawarar da zan ba matasa shine matsalar su guda ɗaya ce, ci da zuci. Duk abin da zaka shigo a wannan sai ka yi haƙuri. Ba fa abin da zaka kai kanka da gaggawa, sai ka bari, sai ka bi process a hankali a hankali har lokaci ya zo. So babban abin da yake damun matasanmu na duniyar waƙa a yanzu, suna da gaggawa. Ita harkar waƙa, bari in baku wani misali guda ɗaya. Idan an zo mutum 10 suka taho akan haka harkar waƙa, kowa misali ya ɗauki waƙar soyayya yana yi. Idan aka taho a jere a wannan mutum 10, zai yi wuya mutum biyu da zai fi mutum biyu zuwa uku su yi surviving a ciki ba. Ka gane? Za su yi abin da zai shahara. Sauran za su zama average, wasu kuma za su ma zube gaba ɗaya. To babban challenges ɗin da mawaƙan mu suke gamuwa da su, in suka zo, ka zo ka fara shigo duniyar waƙa, sai mutum ya tsaya a iya waƙar kaɗai, ba zai je koyi sana'a ba, ba zai je karatu ba, ba zai je komai ba, ba abin da ya tsaya sai ita wannan waƙar. To yayin da misali ta zo ba ta kai masa ba, sai ka ga ya zama abin tausayi, saboda abubuwa da yawa sun wuce shi da bai je ya yi su ba. Ita sana'a tun kana ƙaramin ka kake zuwa ka koya. Amma misali da ya je ya koyi wannan sana'ar, ya zo a waƙar bata kai masa ba, yakan iya dawowa baya ya zo ɗora ya ci gaba da wannan tsohuwar sana'ar tasa da ya iya.
To amma kana ganin layin da suka ɗauka na yin waƙa ya zo daidai da irin layin da ka ɗauka wajen yin waƙa?
Ba daidai ba ne.
Wace shawara za ka ba
Majoratin matasanmu ba ma su cika sha'awar irin waƙoƙin da muke yi ba. Sun fi sha'awar waƙoƙi na soyayya. So gani suke in sun je, in kana irin wannan waƙoƙin na faɗakarwa da zamantakewa da wasu abubuwa na wanda ya shafa rayuwar jama'a, su gani suke ma kamar ba za ka kai inda kake so ba. Haka suke gani su a nasu tunanin. So sun fi ɗaukan waƙoƙin soyayya, shine abin da ya fi burge su kenan. Ƙalilan ne daga cikinsu za su iya zuwa su rubuta maka waƙar faɗakarwa. Ka san ita waƙar faɗakarwa ba waƙa ba ce da za ka shiga studio lokaci ɗaya kamar yadda za ka ga abin yake faruwa. Kawai zan yi waƙa na shiga studio. Idan ya shiga studio kawai a lokacin da zai waƙa soyayya wani, to a lokacin zai shiga, a lokacin zai ƙirƙire ta, a lokacin zai yi ta, a lokacin zai fitar ita. Amma waƙa da ta shafi faɗakarwa sai ka yi nazari, sai ka yi bincike, wani abun ma in ka rubuta sai ka zo ka sake. Aƙalla dai kai kwana da kwanaki kana rubutun waƙar da za ta amfani mutane nan da shekara fiye da 100 ma. Shine. So amma abin da nake so su gano shine yau waƙar da na yi wannan ta abin alfahari, abin sha'awa, ta kai aƙalla sama da shekara 20. To har yanzu dai ita ce ɗin dai, ita ce gobe, ita ce jibi. In ma wani abu kake, akwai wanda muka tashi misali lokacin da muka tashi muka yi waƙoƙin, akwai abokaina da suke waƙar soyayya. Mun yi waƙoƙi zamani iri ɗaya da su. Amma a yanzu ina gaya maka za a ɗauko waƙar abin fahari a sa a rediyo. Amma shi wannan wanda muka yi ta soyayya tare da shi, idan an zo an sa tasa ba za a saurara ba. Sai ka ga wani ma ya yi tsaki, wani ma ya juya, ba za ta yi mai daɗi ba. So amma ita wannan ɗin har yanzu ita aka yi jiya kuma ita ake yi yau.
To ba abin da nake so su gane kenan kuma su yi wa kansu wato alƙalanci a nan.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, duk abin da za ka yi ya zamanto ka sa gaskiya ka kuma jajirce akan abin da kake so ka yi, in Allah ya yarda za ka samu nasara. Wannan shine saƙona ga matasan masu tasowa.